Assalamu alaikum jama'a, labarai da ɗumi sa, inda a yau ne shahararriyar jaruma a masana'antar Kannywood, watakan Hadiza Gabon, inda ta yi wani babban kalami ga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, inda a yau ɗin nan ya sa a je a kamo mai wannan jaruma, watakan a masana'antar jarumar masana'antar Kannywood, watakan Hadiza Gabon. Masu saurare, muna roƙon ku, idan wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shirye masu tushe da asali gami da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura. Muna sake muku godiya sosai ne da ƙoƙarin kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa, jarumar dai ta ce duk wanda ya zalunci 'yan arewa, Allah ya masa abin da ya yi wa 'yan arewa. Duba da ganin wannan labari da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya gani, shi ne na hankalinsa ya ɗugunzuma ya tashi, ya ce sai an nemo mai wannan jaruma, an kama mai ita ko tana a wata ƙasa ma. To a halin yanzu ma wannan jaruma ba ta ma wannan ƙasar ma, tana ƙasar Dubai, ba ta ƙasar Najeriya. Masu saurare, idan wannan bidiyon namu ya burge ka, ka daure ka yi mana like a wannan bidiyo. Muna fatan kuna nishaɗantuwa sosai ne da bidiyon da muke kawo muku. Masu saurare, dama Hausawa sukan ce laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo namu. Sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba. Ku daure ku danna mana subscribe, mun gode.